Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Husna, murya anti ta dawo da ita daga dogon tunanin da ta lula. Ɗagowa ta yi tana duban anti, fuskar ta babu alamun damuwa. "Ina ummanki?" Anti ta tambaye ta. "Tana can wajen." Husna ta faɗi tana pointing wajen da fingers ɗinta. "Kirawo ta nan, ga seat ɗinta nan wajen." Ta faɗi magana tana nuna seat ɗin da ke hannun damanta. Babu wanda yake zaune a kai. To ta faɗi. To ta faɗi Husna, sannan ta juya zuwa wajen Umma ta faɗi saƙon anti, sannan ta zauna. Ita kuma Umma ta koma wajen anti. An fara event, komai ya kankama, aka kirawo mami ita da danginta. Sosai suke nuna bajinta wajen yi mata liƙi, ita kuwa mami rawa take yi sosai kamar ba amarya ba. Har ƙasa take kaiwa babu ko alamun kunya cikin ƙwayar idanuwanta. Su kuwa 'yan uwan ba ƙaramin burge su ta yi ba. Hakan ya ƙara musu ƙaimi wajen yi mata liƙi. Husna ma ta tashi tana yi wa mami liƙi sosai da 'yan wanke. MC kuwa hankalinsa ya kan Husna wacce take zub da kuɗi wa sister ɗinta kamar bata san zafinsu ba. Ita kuwa mami wata uwar harara take aika ma Husna, amma ita Husna ko kaɗan bata lura ba. Bayan ta koma ta zauna, MC ya buƙaci sanin wace wannan da ta shigo tana watsar da kuɗi kamar ba ta son su. Yana son ta ƙara dawowa cikin fili domin wa amarya ta yi wa bajinta. Domin amarya ta yi wa bajinta kawai, yanzu yana so ya ga irin wacce za ta yi idan amarya da ango sun haɗu waje ɗaya. Tashi ɗaya ya buƙaci ango da amarya cikin fili, babu ɓata lokaci suka hallara. Husna kuwa babu irin kiran da ba a yi ba ta ƙi tasowa. Al'amin ne ya ƙaraso wajen ya tsugunna gabanta yana faɗin, "Didi, me yasa kika ƙi fita? Ke fa ake ta kira, please ki fita, kada ki yi laifi wajen anti." Murmushi ta sannan ta ce, "A'a Al'amin, ba na so na fita a tambayi wace ce, a ce yayar amarya ce kuma ita ba ta yi aure ba. Gabaki ɗaya zan ji na muzanta." "Haba Didi, me yasa kike yin irin waɗannan maganar? Ke ba musulma ba ce? Yadda da ƙaddara tana daga cikin rukunin imani haka Didi. Ki tashi kawai," ya faɗi yana riƙo hannunta. Miƙewa ta sai da ya kai ta gaban ango da amarya kafin nan ya sake ta ya juya. Murmushin fuskar Husna ta faɗaɗa tana kallon mami wacce babu yabo babu fallasa a idon mutanen wajen. Amma ita kuma Husna tana kallon ta ga irin kallon da mami take yi mata, ta fahimci akwai abu a ƙasa. Cikin muryar raɗa wanda su uku da ke wajen ne kawai za su ji ta ce, "Husna, me kuma ya kawo ki? Har kin gama baƙin cikin da kuma hassadar ne? Ni fa tun da na ga kin ƙi zuwa kowane event na san da hassada cikin ranki. Wannan ma da baki zo ba wallahi mun yafe, ba ma so. Mun ji ne dai Allah. Miji ne dai Allah ya bani, na gani na faɗa, sai dai kuma 'yan baƙin ciki su mutu." Da mamaki mijin yake kallon ta, baki ɗaya ta gama ƙure masa tunani. Wayarta take yayarta take faɗa irin waɗannan baƙaƙen kalaman. Gumi ne ya fara tsatsafo masa duk kuwa yawan AC da ke wajen. To har in dai za ta faɗa wa 'yar uwarta, 'yar uwa ɗaya, uba ɗaya, uwa ɗaya wannan maganganun, to kuma shi yaya kenan? Ya yi kuka da kansa domin ya ɗebo wa kansa ruwan dafa kansa. Murmushin da bai yi nisa ba Husna ta ƙirƙiro ta ce, "Haba sister, ki yi haƙuri. Wallahi ko kaɗan ba hakan ba ne, please kada ki ɓata ranki a ranar da ta kasance wacce ta fi kowacce fari a gare ki." Mami ta ja tsaki, "Ai na fi ki sanin hakan malama, na fi ki sanin farinta da kuma muhimmancinta tunda ni nake cikinta. Ni dai yanzu kawai ki tattara ki tafi, ko kaɗan ba na buƙatar ki a nan." A ɗan hasale yadda mutane ba za su gane ba, ba kuma za su ji ba, angon ya ce, "Khadija, wai ke wace irin wawiya ce? Yayarki kike faɗa wa wannan magana? Ya kamata fa ki san me kike faɗi. Wannan ai wawanci ne, ko wanda bai yi karatu ba ba zai tsaya yana wannan abun ba da kike yi ba. Wawanci? Me kake nufi kenan? Wawiya fa ka ce min." Mami ta faɗi magana a zafafe. Juyawa ta wajen Husna tana faɗin, "I lallai na yarda Husna ke annoba ce. Gashi dalilin ki yau mijina wanda aka ɗaura mana aure yau ya kira ni da wawiya. Burinki ya cika, kin gani? Kin gani cikin ɓacin rai ranar da kowace mace take farin ciki, ni kuma a wannan rana aka ambata min kalmar wawiya." Riƙo hannunta yana faɗin, "Khadija, please."
A yi wannan maganar daga baya, ba kya kallon bikinki ne kike son ɓatawa? A yanda kike magana na tabbata yanzu mutane da yawa sun fahimci akwai matsala. Me kuma zan sanya ki ɓata ranar bikinki, ranar farin cikinki? Shiru ta yi tana tunanin maganarsa, kuma haka ne, daga baya za ta yi maganin abin, amma kuma yanzu za ta ɗaure ta nuna komai ba komai ba, ko don bikinta ya ƙara kyau. Bunch na wanke Husna ta fidda ta fara yi musu. Zuciyarta tana yi mata ƙuna da kalaman Mami, ta rasa yaushe Mami za ta daina sanya wani abu a ranta, ta ɗauke ta matsayin 'yar uwa. Wata zuciya ta ba ta amsa da sauri da cewa sai ranar da anti ta daina nuna bambanci tsakanin yaranta. Ba ta san kuɗin ya ƙare ba sai da ta ji babu, sannan ta juya za ta bar wajen. A hankali mijin Mami ya ce, "Don Allah Anti Husna ki yi haƙuri, babu komai." Husna ta faɗi sannan ta sanya kai ta fice daga wajen gabaki ɗaya. Gaban motar ta tsaya tana so ta shiga ta tafi, tana tunanin Umma da Fadila, hakan ne ya sa ta tsaya ta jingine jikin motar. Bata kai 5 minutes da tsayuwa ba ta ji sallama, a hankali ta ɗago ta kalle shi, "Wa alaikas salam," ta faɗa. Sannan ta ɗauke kanta gefe. Cikin zuciyarta tana son tuno inda ta san fuskarsa. Cikin 'yan daƙiƙu ƙwaƙwalwarta ta tuno mata shi, amma sai dai ba za ta iya tuna sunansa ba. "Sannu," ya faɗi a hankali. Ɗan murmusawa ta yi sannan ta ce, "Yauwa. Me yasa kika fito nan ke kaɗai? Na ga kowa yana ciki." Murmusawa ta ƙara yi a karo na biyu ba tare da ta ce komai ba. "Idan ba zan takura miki ba, please, zan iya sanin sunanki?" Kanta yana gefe ta ce, "Husna, suna mai daɗi." Ya faɗi cikin wata irin siga. Lumshe idanuwanta ta yi ba tare da ta ce komai ba. Ganinsa a hakan ya sanya ta riyo mata abubuwa da yawa. Babu wanda take tunani sai Yaya Faruk, tana tuna lokacin da yake yi wa Yaya Faruk rakiya. Lokacin tana ‘yar ƙarama ya zo ya duba ta idan sun fita breakfast a school. Maganarsa ce ta dawo da ita daga tunanin kaɗaicin da take ciki. "Sunana Anas." Tabbas kuwa Anas, ta faɗi cikin zuciyarta. Ba tare da ta ce komai ba ta sake dubansa ta kawar da kanta gefe. "Sorry idan na takura miki, amma gani ne kamar bai dace ki zauna a nan ke kaɗai ba, ko za ki iya shiga daga ciki?" "A'a," ta faɗi a hankali. "Me yasa to?" Ya tambaye ta, haka kawai ta ba shi amsa. Jijjiga kai ya ce, "To idan ba za ki damu ba, ko zan iya taya ki zama?" Girgiza kanta, ɗaga kanta kawai ta yi, wasu kujeru ya nuna mata. Ba ta yi musu ba suka nufi wajen, zaunawa suka yi. Cikin 'yan minit ya cika Husna da surutu, kallo kawai take bin sa da shi domin ba ta san amsar da za ta ba shi ba. "Sister ki ce take aure? Na ga kuna kama da ita." Anas ya jefa wa Husna wannan tambayar, i kawai ta ba shi amsa a taƙaice. "Ni kuma ƙanin friend ɗina ne angon. Kada ki yi min dariya domin an yi abin kunya, ƙani ya yi aure yaya bai yi ba." Dariya Husna ta yi da ta ga kamar da ita yake yi, amma kuma sigar da ya faɗi zancen ya sa ta darawa. Suna zaune wajen har lokaci ya ja yana ta yi wa Husna surutu. Idan na murmusawa ne ta murmusa, idan kuma na a'a ne ta ce a'a ko i. Domin ita dama ba ma'abociyar surutu ba ce saboda ba ta saba da shi ba. "Kin san mene?" ya tambaye ta. Ɗagowa ta yi ta kalle shi sannan ta girgiza kai, "Kamar na san fuskarki wani wajen. Ta iya yiwuwa," Husna ta faɗi. "Kamar ma na san ki amma ba zan iya tuna fuskar ba. Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa na yi miki magana domin na gan ki a ciki. Ko da na san ki, na san zai yi wuya na gane. Tunda na daɗe ba na nan, tunda na tafi karatu, na gama karatu na samu aiki a can. Ban sake dawowa ba, sai dai Daddy da Mommy sukan je min. Yanzu 2 days da dawowata." Murmushi Husna ta yi kawai amma bata ce komai ba. "Kin san me?" Ya ƙara faɗi karo na biyu. "A'a," ta faɗi. "Ban taɓa kallon mutum mara son magana irin ki ba." Jijjiga kai ta yi sannan ta ce, "Hakan, eh hakan mana. Tunda muka zauna babu wata kalma da zan ce kin faɗi mai six word, daga i sai a'a." Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Time yana tafiya, na ga an fara fitowa, ya kamata mu shiga daga ciki." Shi ya fara miƙewa yana faɗin, "Tashi mu shiga ko hankalinki ya kwanta. Dama na ga sai wani ɗari-ɗari kike yi, gabaki ɗaya kin kasa sakin jiki da ni." Miƙewa dai tana faɗin, "La, ba haka ba ne ba." "Hmm," kawai ya ce, suka ɗauki hanyar shiga cikin hall ɗin. Kallon yanayin yadda yake tafiya da kuma wasu mu'amala Husna take yi, komansa cikin ƙasaita yake yin sa. Duk da kasancewarsa mai surutu, amma hakan bai hana shi yin surutun cikin aji da kuma nutsuwa ba. Yana taka ƙasa kamar ba zai taka ba, kamar wanda yake tsoron taka ta. Kallonsa ta yi ta ɗan yi murmushi. Ko kaɗan bai da matsala.
Wata damuwa. Zan tafi, ta faɗa hakan. Hakan ya sa ya juyo ya dube ta yadda ta tsaya, ga dukkan alamu ba ta so ya raka ta wajen da za ta je ne. Duban ta ya ce, ba za mu ƙarasa tare ba kenan? Ok, babu matsala, yanzu sai zuwa jimawa. Ok. Ta faɗi ta juya tana faɗin zan ga yadda za a yi ka gani zuwa jimawar. Wucewa ta yi ciki wajen anti da Umma. An ɗan fara watsewa, ba kowa ba ne cikin wajen. Wajen Umma ta nufa, Umma tana kallon ta ta fara faɗin, Husna, ina kika shiga haka? Na duba ki ban gan ki ba. Umma, na ɗan fita ne. Kiɗe-kiɗen ne ya yi yawa. Haka ne Husna, yanzu mu tafi kawai kin ji? Domin lokaci ya ja sosai. Har 11 fa. Ok to Umma. Dama ni kam tun ɗazun nake son tafiya. Bari na yi wa anti sallama. Juyawa ta tana faɗin, anti, bari mu tafi, dare ya yi sosai. Gyaɗa kai anti ta sannan ta ce, ki tafi da Little Faruk. To Husna ta faɗi. Sannan ta ɗauki Faruk. Daga lokacin ba su ƙara 5 minutes cikin wajen ba, Husna kuwa ko juyowa ta kallo mami ba ta yi ba. Tabbas abin da ta yi mata ba ƙaramin ƙona mata rai ya yi ba, ita dai kawai ta share ne saboda ba ta son hayaniya. Kuma wajen bikinta ne, ba zai yi a ce ta ɓata mata bikinta ba. Ita kanta ba za ta so hakan ba, amma kuma za ta fidda hannunta ga duk wani abin da ya shafi mami. Za ta ja baya da ita ko don ta nema wa kanta girma. Za ta nisance ta ko don ta nema wa kanta mutunci. Wasu na ba su daɗe da tafiya ba aka tashi ga baki ɗaya, ango da amaryarsa sai da suka jira kowa ya watse kafin nan suka tafi su ma. Tunda suka shiga mota mami ta ƙi kula shi, sai cika take yi. Riƙo hannunta ya ta juyo a fusace za ta masifance shi, amma kuma sai ta tsaya. Ganin yadda yanayin damuwa ta bayyana a fuskarsa. Tsayawa dai tana kallon sa cikin saffa-saffar murya ta ce, meye kuma? Bayan ka zage ni da tozarta ni a idon Husna? A'a Khadija, ko kaɗan ban tozarta ki ba, ke ce kika tozarta ‘'yar uwarki. Haba Khadija, ‘'yar uwarki ce fa, ta yaya za ki gaya mata maganganu a gabana? Ni fa mijinki ne, tsakaninki da ‘'yar uwarki akwai sirri. Bai kamata ki bari na ji tsakaninku ba. Bai kuma kamata ki bari har na san wani abun a tsakaninku ba. Ko ba komai ‘yar uwa ce, balle ban ga wani hali na Husna mummuna ba. Ok, haka za ka ce ko? Ba ka dai san halinta ba ne, kai ma na lura take-takenka a kanta. Ba dai haɗuwa za ku yi ku munafurce ni tare ba? Khadija, me yasa kike irin wannan maganar? Ni dai kawai ina so ki sani cewa Husna yayarki ce. Kada ki bari wasu su shiga tsakaninku, kada ki bari a ji tsakaninku. Wallahi Allah na tabbata ta ji zafin abin da kika yi mata sosai. Husna tana son ki matsayinta na ‘yar uwarki, daga yanda kike bani labari a kanta. Na tabbatar cewa ita ɗin mai ƙaunar ki ce, kada ki bari wani ɗan ƙaramin abu ya kau da soyayyarki gare ta. Domin na tabbata kina son ‘yar uwarki, ni mijinki ne, amma kuma bai kamata a ce na san abin da yake faruwa tsakaninki da ‘yar uwarki ba. Akwai sirri babba tsakanin ‘yan uwa. Da kike faɗin haka a gabana, ba kya sakayawa, ba ki ɓoye tsakaninki da ‘yar uwarki ba. Ba kya tsoron gori? Gori kuma? Ta yi exclaiming, kamar yaya? Ta tambaya jikinta ya ɗan yi sanyi. Gorin ɗa namiji mana Khadija. Ba kya jin zancen mutane ne? Kin san an ce ana ɓoye sirri ko don gaba kada mijinka ya goranta maka. Ni fa duk da ban yarda da zancen mutane ba, amma ina tsoron ɓacin rana. Ya kamata ki koyi riƙe sirrinki. Ina son ki, ba na son ki shiga matsala a nan gaba. Domin na san duk rintsi wata rana za ki yi da na sanin kalamanki a kan yayarki. Sannan kuma ki dawo ki nemi gafararta. Khadija, don Allah ki kiyaye, kin ji? Ɗaga kanta ta yi tana jin babu daɗi, mijinta shi ne zai yi mata nasiha a kan ‘yar uwarta. Kwantowa jikinsa ta yi tana jin kamar ta nutse, sai yanzu kunyar abin da ta aikata ɗazun yake dawo mata. Lallai ta yi babban kuskure da ta faɗi waɗannan kalmomi. Ta san ko babu komai Husna ‘yar uwarta ce kuma masoyiyarta. Mene ne dalilin da ya sa za ta ɗauki ziga wajen ƙawayenta? Shin su ne ‘yan uwanta ko kuma Husna ce ‘yar uwarta? Haka har suka isa gida, tana jikinsa tana jin babu daɗi cikin ranta. Rigar datti. Rayuwar Umar tana tafiya cikin kwanciyar hankali, ko kaɗan bai da wata matsala tsakaninsa da matarsa ko kuma danginta. Tashin hankalinsa guda ɗaya shine tunanin halin da ahalinsa suke ciki. Sau da yawa idan ya nutsu tunanin halin da suke ciki, wata zuciyar gabaki ɗaya takan sanar da shi cewa yanzu a duk inda suke sun manta da kai ko kuma sun sadaukar cewa Ka riga da ka mutu, amma kuma jikinsa yana ba shi a koda yaushe. Akwai wanda ba su cire rai da dawowarsa ba. Jikinsa yana ba shi har yanzu akwai mai jiran dawowarsa. Idan ya yi wannan tunanin har kuka yake yi, tabbas zai so ya ga wannan mai jiran nasa. Ya san ko da mutum ɗaya ne ko kuma biyu ne ko sama da haka, dole za a samu Asma'u a ciki. Yana addu'a Allah ya kai shi ranar da zai ga Asma'u ido da ido. Yana addu'ar Allah ya dawo masa da tunaninsa. Ya san wace ce Asma'u, domin yana da yaƙini darajarta da martabarta tana da nauyi a gare shi. Sau da yawa Inna idan ta gan shi cikin wannan yanayi ita ce mai kwantar masa da hankali har sai ta ga ya fita daga cikin tunani. Abubakar kuma sai girma yake yi, yaro mai kyau sosai da kuma hankali. Da zarar ya ga babansa ya zauna yana tunani, zai zo gefe ne shi ma ya zauna ya yi tagumi. Yana tambayar babansa me ya same shi. Yau ma kamar kullum Umar zaune yake a cikin gida yana tunaninsa, wanda ya zame masa jiki ya kuma zame masa ruwan shansa. Inna ce ta fito da cikinta wanda ya ɗan fara girma ta zauna gefensa. Tana faɗin, "Hamma, ka fara wannan tunanin marar ƙarewa ko?" Girgiza kai ya sannan ya ce, "A'a Maryam, babu wani tunanin da nake yi, kawai na ji zaman nan ɗin ya fi min daɗi ne." Jijjiga kai ta yi sannan ta ce, "Hamma, ina so na shiga wajen su Baffa, zan ɗauko Abubakar." "A'a Maryam, ko kunya babu? Wai za ki ɗauko Abubakar? Yanzu zuwa za ki yi wajen Baffa ki ce kin zo ɗaukar sa? Irin kunyar da Innan take nunawa a kanki, amma ke ba za ki nuna wa yaron da kika haifa ba?" Girgiza kai tai ta ce, "Allah Hamma, ni kam wannan kunya ko kaɗan ba na jin daɗinta. Ni na sha wuya a kanta. Idan ba yanzu ba fa, a baya ko na yi wa Inna magana ba ta amsawa. Don haka ni ma ba zan yi wa nawa yaron ba, saboda ba na so ya shiga halin da na shiga." Murmushi ya kawai yana kallon ta ya ce, "Idan kin shirya sai mu je na raka ki to, ni ma na gaida su. Kusan 2 days kenan ban shiga ba." "Na shirya, mayafi kawai zan ɗauko." Dariya ce ta kuɓuce masa ai kuwa ya hau yin ta ganin yadda ta dage sai magana take yi da Hausa. Ko kaɗan ba ta sanya Fillanci. Tsagaitawa ya yi sannan ya ce, "Maryam, yanzu fa kin ƙware cikin harshen Hausa." Ita ma dariya ta yi sannan ta ce, "Hamma, yanzu kam ai kai ma ba za ka ƙure ni a Hausa ba." "A'a, wannan zance ne Maryam kawai. A bar wannan zancen, amma har yanzu harshenki bai canza ba. Mace ne kawai kika daina kiranta matsayin namiji." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.